To gaskiya wannan labari ba gaskiya ba ne, saboda mu a namu sanin wannan magana har yanzu tana gaban hukumar 'yan sanda, ana kuma kan bincike a yanda muka rabu da shi mai girma AIG ranar Alhamis ma kenan. So magana dai tana hannun hukumar 'yan sanda. Duk wanda ya ce an wanke Auwalu, to ba mu san wa ya wanke shi ba, amma dai abin da muka sani shine mu muka kai ƙara, kuma duk zaman da za a yi akan wannan kes ɗin ana kiran mu ko da yaushe. So da haka bayan da za a yi 'yan sanda har su gama bincike, har su miƙa wa alƙali, har a yanke hukunci ba tare da mun sani ba, ko wani lauya ya sani, ko wani labari ya zo mana irin wannan. To ka san harka ce ta social media. Ana ta dai iya bakin ƙoƙarin duk yanda za a yi a kashe maganan nan a cikin gida, ana wannan ƙoƙarin, mun san da wannan maganar, amma ba irin haka ba a ce an wanke shi, gaskiya ba gaskiya ba ne. Ana ta dai neman a yi sulhu da mu, amma dai ba maganar a ce an wanke shi bai yi laifi ba ko babu wani hujjoji. Ai mutane sun gaggani, ai daga fara kes ɗin nan zuwa yanzu ai akwai hujjojin da suka subuce suka fito a kan social media, ai kowa ya tabbatar. So da haka wankewa ma maganar a ce an wanke bata taso ba, mu a namu sanin kenan. Amma yanzu za mu tuntuɓi hukumar 'yan sandan tunda an yi amfani da sunansu, kuma za mu tuntuɓi kotu tunda an yi amfani da sunan kotu. To za mu tuntuɓi hukumar 'yan sanda da kotu mu tabbatar da wannan magana, saboda kaga in magana nan ba gaskiya ba ce, kaga an yi wa hukumar 'yan sanda kasafi, shi ma alkali da aka ambaci sunansa a wannan labaran kaga shi ma an mai kasafi. So da haka za mu tuntuɓe su insha Allahu yanzu.